Ana buƙatar mutane su yi taharrin daren Lailatul Qadri a cikin wannan kwanaki guda 10 suke. Malamai suka ce suna nan a cikin odd number na waɗannan kwanaki guda 10, ma'ana daren 21 da daren 23 da daren 25 da daren 27 da daren 29. Ka yi ƙoƙari ka raya waɗannan darare gaba ɗayansu, domin daren Lailatul Qadri maganar da tafi kowace inganci shine yana cancanjawa, yana cancanjawa. Zai iya yiwuwa bara a daren 21 ya zo, bana kuma Allah ya kawo shi a daren 23. Zai iya yiwuwa bara a daren 23 ya zo, bana kuma Allah ya kawo shi a daren 25. Zai iya yiwuwa bara a daren 25 ya zo, yau kuma ko wannan karon kuma Allah ya kawo shi a daren 27. Amma dai malamai suka ce ruwayoyi da hadisai da suka zo mutawatirai, ma'ana abin da Bahaushe ke cewa rututu burjik, rututu burjik, hadisan da suka zo rututu burjik akan daren Lailatul Qadri sun zo suna magana ne akan daren 27. Ina fata an fahimta. Amma akwai duka ruwayoyin 21 akwai su, akwai ruwayoyin 23, akwai ruwayoyin 25, akwai ruwayoyin kuma 20 da ainihin wato bakwai din, sannan akwai ruwayoyin 29. Amma ruwayoyin da suka fi yawa kuma suka fi inganci kuma suka fi samun marawaita shine daren 27. Shi yasa zaka ga wasu suna ma iya haƙura da dukkanin dararen, ba za su fito ba sai daren 27. To amma ina gaya muku, wannan ganganci sunansa, wannan kasassaɓa sunansa. Ina fata an fahimta. Kasassaɓa wato ta ya ɓera ɓari, ganganci. Wallahi wannan shine sunansa ganganci. Domin tun da Allah ya rufe wannan dare, hatta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah da ya nuna min ita, amma yanzu ya mantar da ni ita. Sanda aka nuna manzon Allah, kuma abin da ya jawo aka mantar da annabi, farkawa ya ga wasu mutum biyu suna musu, wannan yana kaza, dalilin musun sai Allah ya ce to na ma shafe ta gaba ɗaya, kowa ya je ya nema. Kaga aiki ya same mu. Yasa musu bala'i ne, ka daina musu. Ka ji hi musu ma daga cikin bala'insa ya jawo mana an batar mana da daren Lailatul Qadri. Ba kyau musu. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Saboda haka ayi taharrin daren Lailatul Qadri a cikin waɗannan kwanaki. Wannan dare jama'a yana da albarka. Idan ka samu ibada a cikinsa, daidai kake da wanda ya shekara 86 yana ibada. Da Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Lailatul kai daga jin daren iko, daren isa, daren buwaya, daren gwaninta, daren gwaninta irin ta Allah. Sunan daren fa kenan Lailatul Qadri, daren iko, daren isa, daren buwaya, daren gwaninta. Ta waye? Ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ku ai in na dace ko ka dace ko muka dace kuma muka dafe, to ai magana ta kare. Na fata an fahimta. Da hakan Allah ya taimake mu mu dace, in mun dace kuma mu dafe. An gane magana da kyau ko? A to an dace ba a dafe baka ai ba a yi ba. Da haka a dace kuma a dafe. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu dafe. Ba za ku ce amin ba? Ta wallahi ni hen dace ku waska ce wallahi. A to ana ta cewa Allah ya sa mu dace, kun yi shiru. Ni ba hen dace ba. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Saboda haka Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. A wata aya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mu muka sauke shi cikin dare mai albarka. Can Allah ya kira shi lailatul qadri, daren isa, daren iko. Nan kuma Allah ya kira shi dare mai albarka. Aiko ya isa ya zama mai albarka ya Allah, da ya zama ibada a cikinsa da kace lailatul qadri khairun min alfi shaharin. Wannan daren na lailatul qadri ya fi alheri sama da wata 1000. Aiko ya kai ya zama mai albarka wannan dare. Allah ka datar da mu baki ɗaya da samun wannan dare da amsuwar ibada da addu'o'i a cikinsa ya Allah. Allah muna kamun kafa gare ka, muna tawassuli da duk aikin da muka yi na ibada tun daga farkon wannan wata har yau zuwa yau ranar 19 gare shi. Ya Allah muna tawassuli dukkanin abin da muka yi mun miƙa gare ka, ka datar da mu daren Lailatul Qadr a cikin wannan wata. Yasa na Aisha ta tambayi Annabi Muhammadu, ta ce ya Rasulullahi, idan daren nan ya zo ya same ni ko na same shi ko muka yi karaskiya, me ya kamata in ce? Manzan Allah ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'afu anna. Ya Allah kai mai rangwame ne, kana son duk bayinka masu rangwame.
Allah kai mana rangwame. Malamai suka ce wannan kalma ta rangwame ta shiga komai, duk abin da kake buƙata duniya da lahira, idan Allah ya amsa maka magana ta kare. A cikin wannan kalma ta al'afu, rangwame, a cikinta za ka samu aljanna, wanda ita ne babban abin da musulmi ke nema ya dace da shi. Allah ka datar da mu. A cikinta za ka samu lafiya, a cikinta za ku samu zaman lafiya, fitintunu da bala'o'i da tashe-tashen hankula. A cikin al'afu ɗin nan, in Allah ya amsa mana, wallahi a cikinta za mu samu wannan. A cikinta za mu samu arziki, a cikinta farashin dala zai sauka, a cikinta farashin abinci, shinkafa da ta yi tashin gauran, tattabaru da kaji, duk za su sauko da izinin Allah, saboda mun dace da daren Lailatul Qadri. Allah ya mana rangwame, Allah ya mana afuwa, to ba abin da ba zai mana ba na alheri idan ya mana wannan afuwar. Ya Allah, ka amsa mana wannan addu'a ya Allah. Allah, ka amsa mana wannan addu'a ya Allah. Allah, ka yaye mana matsaloli da damuwoyin da muke ciki ya Allah. Allah, ka amsa bayinka bukatunsu na alkhairi. Allah, ka datar da mu cikin wannan dare mai albarka ya Allah.